الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Litinin 23 ga watan Sha'ban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1445, daidai da 4 ga watan March shekara ta 2024. Wannan ne tafsiri na tara na ayoyin Suratu Zumar, a inda muke gabatar da shimfiɗa na wannan tafsiri da izinin Allah. Wannan gaba mun mata take da man yuridu tahsin al-ma'isha li nafsihi wa abna'i, mutumin da yake nufin ko yake son yake fatan ya samu daɗaɗɗiyar rayuwa ga kanshi, 'ya'yan shi, iyayen shi, aminan shi, maƙotan shi da kuma 'yan uwan shi baki ɗaya, to ga matakan da zai bi domin ya samu wannan daɗaɗɗiyar rayuwar. Amma da yawa-yawan hanyoyin da 'yan uwa a yau suke bi a tsammaninsu akwai mafita, ko ƙila hanyar za ta ɓulle masu, to sun bi ta shekaru da dama, sun jarraba, sun gwada, amma su da kansu sun zama shaida a kansu da kuma 'yan uwa baki ɗaya da cewa ita wannan hanyar ba za ta ɓulle ba, don ba ta ɓulle da su ba. To shine muka yi kira da cewa a jarraba wata hanyar a gani. Kasirun minan nas yashtaki qillatar rizq. Za ka samu da yawa-yawan mutane kullum kukansu shine abin hannunsu bai isansu, abin da za a ci da ƙyar ake tattalawa, ba ta sutura ake ba. Idan matsalar rashin lafiya ta taso wa ɗaya daga cikin 'yan uwa, to sai asirin shi ya tonu, sai ya yi bara, sai ya yi roƙo, sai ya yi bambaɗanci domin ya samu hanyar da zai bi ya samu sauƙi da sassauci gare shi ko ga iyalan shi. Wa qillatu ma fil yadi, ɗan abin da ya tattala ya riƙe a hannun shi na cimaka da jali da yadda ake gudanar da rayuwan, abin ba isan shi yake yi ba. Daɗin gushi wa tarakumu duyuni wa kasratuha, ga basussukan mutane sun haye kan shi, sun mai cibayyo, wane na bin shi bashi, wance na bin shi bashi, an biyo matan shi bashi, abubuwa da sun tattaru sun zame mai dala daga wurin dutse, ya rasa yadda zai. Ba kuɗin da za a ci abinci, Ba kuɗin da za a gudanar da rayuwa mai inganci, ga kuma ɗan karan bashi. Kasirun minan nas yashtaki adamu kifayati dakhali wa yu'ani fi dhankil aishi. A irin wannan yanayi ne sai ka ga da yawa daga cikin mutane suna kuka, musamman ma'aikata, kuɗin da yake shigo masu ba isan shi yake yi ba, ba su samu ƙari a cikin albashinsu ba, ga kuma kayan masarufi kullum ƙara hauhawa yake yi, rayuwan ƙara tsanani da zafi take yi, abubuwa madadin a ga sauƙi to ƙara zafafa suke yi. Sai an yi kaman an kama wannan hanya, sai a tarar da ita ma ba ɓullewan take yi ba. Sai an hango haske a can, ana isa sai a tarar da shi duhun nan ma gara da shi da wancan da aka taras. Sai an ji wata shawara daga wani wuri, an yunƙura, an zabara, an tafi, ana tsammanin can ne za a samu sassauci, sai a tarar ashe ƙawalwainiya ce. Fatajiduhu, to a nan sai ka ga ɗan adam magidanci wanda rayuwa ta zame mai haka, wanda kuma a gaskiyan al'amari haka rayuwan take ga mafi yawancin talakawan ƙasan nan, abubuwa sun yi tsaye. Yaddajiru fil majalis wa yashtaki ila fulan wa allana min alladhina la yamlikuna lahu rizq. Kaje shi na ta ɓaɓatu, yana ta surutu a dandali wajen tattaunawa cikin abokai, yi ta kai koken shi da damuwar rayuwa ga waɗanda su ba su mallaki arzikin cimakan shi ko arzikin bukatun shi na yau da kullum a hannunsu ba. Ya ta faɗin damuwa, ya ta soke-soke, ya ta zage-zage, ya ta faɗin abubuwa iri-iri, ƙarshe ma ya ayyana wasu mutane ya riga ɗora masa laifuffuka, a zargi shugabanni, a zargi sarakuna, a zargi 'yan siyasa, ma'aikatan gwamnati, 'yan kasuwa, a wani lokaci har da malamai. Yi ta zargi, yi ta zargi, zargin ba zai fishe shi ba. Waɗanda yake kai makoke ɓata harfa kaɗai yake yi, ba abin da za su tsina mai, ba za su yi mai maula ba, ba za su iya ba shi zakka ba, ba abin da za su iya mai ya samu sauƙi da sassauci, amma kuma bai daina ba. Jiya ya yi, shekaran jiya haka ma yi, yanzu ma dai abin da yake kan yi kenan. Wannan shine abin da za ka tara su duk inda ka samu mutane, magidanta ne, samari ne, mata ne a gidan sha'ani, zancen kenan. Su dinga ƙara ma junansu damuwa, su ta karanto abubuwan da gaskiya suke faɗi, amma kuma ba a mahallinta ba. Wa yaghfulu haza wa amsala, shi wannan mutum mai irin wannan soki burutsun da ire-iren shi sun gafala an asbabin rizqi shar'iyya, dangane da hanyoyi da sababban da su suka bi da arziki ya zo masu na shari'a, allati ja'a bihaddin, hanyar da addinin musulunci ya tanada, hanyar da addinin musulunci ya zo da shi, ingantacciyar hanyar da aka tsara ma ɗan adam daga mahalicin shi, domin shi ya duniyan nan, Shi ya tsara halittun da ke rayuwa a duniyan nan. Kowane ɓangare daga cikin waɗannan halittun ya saman masu cimakansu, sannan kuma ya aje ma kowanne ajalin da sai ya kai wannan magaryan tikewa, sannan za a gayyace shi lahira. To kuma su waɗannan halittu tare da mabambantan halittunsu da kuma buƙatunsu na cimaka, Allah maraukin sarki ya yi su rayu, su ci su sha, kuma ya tattalar musu abincin da za su cin, domin ya ce inna Allaha huwar razzaqu dhul quwwatil matin. Bai kaddara ka mutu yau ba, kuma rashin ci za ka iya mutuwa. Ya kaddara sai nan da shekaru 30, to ya tanadan maka abin da za ka ci. Matsalan shine ko dai ka ci da yawa, ko ka ci mai daɗi, ko ka ci cikin sauƙi, ko ka ci a wahalce. Mun gano wannan da kyau ko? To ta hanya ne za ka bi ka samu wannan arziki naka cikin sauƙi na halal mai albarka sannan mai yawa. Wannan shine tsarin da addini ya zo da shi. Amma tsare-tsaren da yau talakawa ake bi da surutun baka ba tare da kowane irin aiki da ɗaukan mataki ba, to ba za ta ɓulle ba. Domin an yi, an yi, an yi, an yi, an yi, aƙalla ka shekara 4 ko 5 zuwa 8 zuwa 10 kana wannan kukan shuru. To yau me ba ka barin wannan hanyar, sai ka jarraba ta Allah ka gani. Wa zakara Allahu fi kitabihil mubin. Ita wannan hanya da ɗan adam in ya daure ya haƙura, ya saurara, ya sa zuciya, ya sa imani, ya bi, to zai ga ta ɓulle. Allah ya bayyana ta tsaf a cikin Alkur'ani mai girma, manzon Allah ya sharhinta. Malamai sun karantar. Matsalan mafi yawanci ba sauraron malaman ake yi ba. Za ga a yau idan malami ya faɗi wasu 'yan jimloli waɗanda suka birge suka ƙayatar da mutane, sai a datso iyakan wannan wurin, shi za a riƙa yaɗawa, an mai da wa'azi ya zama entertainment, an mai da wa'azi ya zama comedy, an mai da wa'azi ya zama abin wasa. Madadin abu wa'azin tun daga farko har ƙarshe don a amfana a rabauta, sai ga mutane ba wannan shi ne suke bi ba. To amma Allah maɗaukin sarki a cikin Alƙur'ani ya fayyace hanyoyin da in an bi su to za a ga haske. Wa bayyana hannabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi sunnatihi al-mutahhara, kuma annabi ya yi bayani dalla-dalla na waɗannan hanyoyin da su ne kaɗai mafita a cikin sunnan shi mai tsarki kaɗai. Ilaikum hazil asbabul hamma allati takunu sababan bi iznillahi ta'ala lisi'atir rizqi wa wafaratihi. Kaɗai abin da ya rage mana shine waɗannan sabubba masu matuƙan muhimmanci, mu riƙe su da izinin Allah domin mu samu yalwataccen arziki sauƙaƙƙe na halal mai inganci da gamsarwa. Sannan wa adamul haja wan nazar ila ma fi aidin nas, mu daina buƙatuwa da hange-hange da sa buƙatanmu da kwaɗayinmu da roƙe-roƙenmu ga abin da yake hannun mutane. Kwaɗayinmu ya koma wurin Allah, buƙatanmu ta koma wurin Allah, mu rabu da na hannun mutane mu nemi na hannun Allah, mu bar tallafi da agajin kowa mu nemi na wurin Allah.
Sai mu zauna lafiya. Kana zama da talakawa a yau, kullum labarinsu shine yaushe za a raba tallafi. Gidan wane ɗan siyasa za a raba tallafi. Ya kamata mu ma mu je a sa sunanmu da lamban wayanmu da akawun ɗinmu don mu ma mu samu tallafi. Kullum maganan kenan. Ga fom ku cike, za a ba da tallafi. Haka ne, ku zo taro, an tattara maza da mata, samari da kowa, surutun kenan dai tallafi. Har yau rayuwanku ba ta samu tallafin nan ba. Tun zamanin fitinan corona ake ta ihu da korototo na tallafin nan, har yau dai tallafin nan bai iso ba. To ba ku rabuwa da nasu, ku jarraba na wurin Allah. Kun kama hanyarsu ba ta ɓulle ba, ba ku kama hanyar Allah ku gani. Ya mutane za su taba kansu wahala, alhali kuma suna da hankali, alhali sun san me suke yi. Ka rabu da abin da ke hannun wani, ai wani baya kyauta, wani baya taimako, wani abi da tausayi, lahi mu dai muna jin haushin shi saboda baya duba mana. Ina ruwanku da abin da Allah ya bashi? Ko ka sani ko bai ishe shi ba? Ko ka sani hangen kitse kuke marogo? Kun san abin da yake cikin shi ne? Kun san bukatun da ke tattare da shi? Ku ƙyale shi, ku kalli na hannun Allah, ku nemi bukatunku da biyanta zuwa ga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hanyar muke son mu jarraba yanzu, amma sai kun ba da haɗin kai, kuma sai kun yadda. Innaha asbabun shar'iyya mata amilaha al-insanu wa wafaqat ikhlasan wa sidqan minhu fa innaha takunu sababan li si'ati rizqihi wa kasrati malihi. Waɗannan sabubba na shari'a, duk sanda ɗan adam ya daure, ya haƙura, ya ciji, ya jaraba su, kuma aka yi dace ya sa ikhlasi kuma da gaske yake yi, ya gamsu ya gazgata Allah da ma'aiki akan waɗannan tsare-tsare nasu wanda dama su ne suka mallaki abin, to wannan zai zama sababi na yalwatan arzikin shi, kuma kuɗi su zo mai da yawa. Don dama matsalanmu kuɗi. Da yawa daga cikin talaka da zaka ji ya cika duniya da ihu, shi ba ba arziki yake nema ba, abin da yake nema kuɗi. Shi kuma kuɗi jiha ce ko ƙaramar hukuma ce ko wani ɓangare ne daga cikin ɓangarorin arziki. Kuɗi ba su ne arziki ba, ɓangare ne, kamar ka ce ɗaki ne a cikin gida, gidan shine arziki. Allah maɗaukin sarki zai iya baka arziki sai ya haɗa maka abubuwa daban-daban, kaza arziki, kaza arziki, kaza arziki. Daga cikin arzikin akwai kuɗi. To matsalan mutanenmu a yau ba sa roƙon Allah Maɗaukakin sarki arziki. Abin da suke roƙo shine Allah ya ba su mai kuɗi. Don waɗannan abubuwa guda uku suna tattare da ababe guda uku. Idan Allah maɗaukin sarki ya tashi azabtar da kai, sai ya ɗauke ɗaya baka da ɗaya. Sai a baka mulki da sarauta. In Allah ya so sai an shi mulkin, sai baka da sarauta. In ya so sai ya baka arziki da kuɗi. In ya tashi maka azaba sai ya ɗauke arziki, sai ya baka da kuɗi. Allah maɗaukin sarki in yi nufinka da rahama sai ya baka ilimi.
Da fahimta. In ya so sai ɗauke fahimtan ko ya ɗauke ilimin, sai baka da karatu. Yanzu kalli ɗan islamiyya, akwai karatu, akwai hadda, amma bai da ilimi. Shi sa yau da yawa za ga mutane ga sarauta ba mulki, ga kuɗi ba arziki, sannan ga karatu ba ilimi. To a wannan janibi, matsalan da ake ciki a yau, mutane ba sa roƙon Allah Maɗaukakin Sarki arziki sai kuɗi. To shine muke son mu canza tunaninsu, zuciyan ta yarda da abin da ake nema yana wurin Allah ne, domin duniyan nan kamar shimfiɗan farko da muka yi tashi ci. To a lura da ita da kyau, cin da Allah bai hana tana abin da za ta ci na ƙasa ba, bai hana gwazalma abin da zai ci ba, bai hana kurkudu da sari da gara abin da za su ci ba, bai hana kaska da kuma da kuɗin cizo da ƙwarƙwata da sauro abin da za su sha na jini su rayu ba. Domin babu aula ɗan adam ya zan Allah maɗaukin sarki bai hana mai abin da zai ci ya rayu ba. Me yasa abin yake wahala? Me yasa aka tsinci kai a cikin kunci? Shine za mu bayyana ma al'umma, sai mu ce to ga hanyar da ya kamata a bi. Mun sanar masana ƙwararru a kowane fanni sun yi bayanai, sun zo da tsare-tsare, duk an jaraba sun gaza. Mafita ɗaya ta rage, shine koma ga Allah da ma'aiki. Ba waɗanda za su bayyana yadda mafitan nan take sai malamai. Su kuma sai an saurare su, su kuma sai sun sa tsoron Allah, sun karantar da tsantsan saƙon Allah, sun cire ra'ayinsu, sun cire fahimtansu, sun cire buƙatansu, sun cire ƙiyayyensu ga wasu, sun cire komi, sun miƙa al'amari ga Allah kaɗai, cewa Allah suke ma'aiki ga halittun shi. To sai su bayyana ma al'umma haƙiƙanin al'amari, sai al'amari sai ya samu sauƙi. Amma kullum tunaninka Allah ya ba su, su ba mu. Yanzu kai ka yadda cewa kai ba na Allah ba ne, ba ka da cancantan da zai baka, kai ka ba wani. To a nema wurin Allah. To hanyoyin ne za mu faɗa. Wani zai iya cewa Allah gafata, ai kullum a wurin Allah muke nema. A baka nema a wurin Allah don baka kama hanyar ba. Shi Allah maɗaukin sarki yana da nashi hanyoyin. Kai surutu kake yi, kana ƙoƙarin faranta ma zuciyanka ta hanyar surutan da shi Allah ya hana ka. Kana kai ƙaran Allah ne a wurin bayin shi. Abin da kake yi kenan, surutu, zage-zage, ƙara ma kanka nauyi da zai ƙara nisanta ka zuwa ga rahamar Allah. Fi muqaddamatiha, cikin shimfiɗa da za a yi maka dangane da hanyar farko da za ka bi na Allah Maɗaukakin Sarki ya shigo cikin al'amuranka, arziki ya zo, kuɗi su samu, albarkar rayuwa ta tabbata, shine al-istighfar wa tauba. Jama'a, duniya ta yi ma Allah laifi, an bar Allah, an tsokane shi, ana kan yin fito na fito da shi da dokokin shi. Babu wani doka da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar cikin Alkur'ani, Nabi ya yi bayani a cikin ingantattun hadisan shi, malamai suka karantar da al'umma ita tsaf, da a yau a ƙasan nan ake sassauta, ake saurara mata.
Ba wannan. Kaga dai Allah ya ce mata su rufe jikinsu, da suka buɗe sai suka yi recording, sai suka ɗaura kan social media. Wani fitinan live suke yi. 'Yan luwaɗi, 'yan maɗugo, ɓarayi, masu kisan kai, 'yan damfara, maƙaryata, maha'inta, magulmata, maciya amana, masu saba ma iyaye da bijire masu, masu danne haƙƙin maƙota, masu kama karya ga iyalinsu, masu mulki su danne kuɗin talakawa, su zalunce su, su cuce su. Ba inda ba a waɗannan abubuwan, kuma Allah ya hana. To kowa sai ya haƙura, lallai ya laifi, sai ka yadda a karan farko an yi laifin. Domin ya ce zahar al-fasadu fil barri wal bahari bima kasabat aidin nas. Yau a ƙasan nan garin kwaki ya yi tsadan da ba taɓa gani ba. Duk sanda ka shiga kasuwa ka taya kayan masarufi, to ina tabbatar maka in baka siya yanzu ba ka ce bari ka je ka dawo, to ka zo da ƙari, don komi zai iya faruwa. To mu yadda a karan farko da cewa an yi laifin. Idan aka yadda da cewa an saba dokan Allah, mushrikai su bar shirka, 'yan bid'a su batta, 'yan son zuciya su aje ta, masu bin miyagun al'adu su tuba, duk wani wanda yake aiki da Allah maɗaukin sarki ya tsana ya ce bai so, a haɗa a bari. To shine a tuba. Kowa ya san sharɗan tuba: nadama kan abin da ya gabata, niyya na ɗan baƙara, in kana kan yi ka zubar, ka tabbatar da cewa Allah za ka bi, masu haƙƙi ka maida musu, to sai istighfari. Mun gano wannan da kyau ko? Dole ne madadin surutu da soke-soke da gulma da tsegumi mazanmu da matanmu da muke yi dangane da ƙuncin rayuwa da ake ciki a yau, a yawaita faɗin astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Wannan ya zama daga zuciyanka yake fitowa. Ka gamsu, ka yadda da kai mai laifi ne, ka gamsu, ka yadda ba wanda zai fidda kai daga cikin wannan matsatsin sai Allah. Kun manta da wasu samari uku buƙata ta sa suka shiga cikin kogo na wani dutse, wani dutse ya murgino ya zo ya rufe bakin kogon inda za su fita. Kumanta suka yunkura, aka haɗa ƙarfi da ƙarfi, aka yi cibayyo, aka ƙoƙarin a tunkuɗe dutse, dutse bai tunkuɗo ba. Suka tabbatar an shiga, to fita kuma sai dai Allah. Su da kansu suka ce ba wanda zai fitar da su daga wannan hali in ba Allah ba. Kun ga abin da muke faɗi ko? Sun jarraba ƙarfi, sun jarraba dabara, sun jarraba wayo, sun yi duk abin da za su yi, ga su a cikin kogo, ihun ka banza. Shine halin da muke ciki a ƙasar nan yanzu. Allah ku yi watsi da dala, ba ita ta sa ma cikin matsala ba, laifi muka yi ma Allah. Mi watsi da gwamnati, ba ita ce ta sa mu cikin matsala ba, laifi ne muka yi ma Allah. In muka gyaro, dala za ta rushe. In muka gyaro da Allah, shugabannin za su yi mana adalci. Duk abin da muka yi, in dai mun gyara alaƙanmu da Allah, kwantar da hankali, za ka ga bayani. Jama'a, mun gano wannan? Ɗaya daga ciki ya matsa ya kai kukan shi ga Allah, ya tawassuli da aikin kirki, na biyu ma, na uku ma, dutse ya matsa, suka fita suka yi tafiyansu.
Ɗaya ya tawassuli da biyayyen iyaye, ɗayan ya tawassuli da riƙon amana, na ukun ya tawassuli da nisantan saɓon Allah. Ka gaya min wanda ba mu keta ba a ciki. Matasanmu a yau ba su da tunanin iyayensu a cikin ransu. Alhakin iyaye kaɗai ya isa ya zame ma ƙasan nan bala'i idan Allah maɗaukin sarki nufin zai mana uquba a gidan duniya saboda wannan. A matsayinka na matashi, don Allah, yaushe rabanka daga ba mahaifiyanka a tamfa ta ɗinka da sallah? Yaushe rabanka da ke ma iyayenka layya? Yaushe rabanka daga sai nama ko kifi ko kwai ko madara ka kai ma iyayenka? Yaushe rabanka da iyayenka su ɓara su gaya maka buƙatansu ka iya masu? Tsakaninka da Allah, kaka gaya mana, ka tuno wannan a ranka. Kullum tunanin matasanmu shine ya za su je wajen iyayensu su samu. Su kuma iyayen rawan jiki suke in an zo masu da buƙatu su ɗauka su bayar. Kai ka ce tsoro suke in sun saba ma 'ya'yan, 'ya'yan za su yi masu baki su lalace. A yau dosowan watan Ramadan, da yawa daga cikin matasa tunaninsu shine ya za su yi ma 'yan matansu Ramadan basket, me za su ba 'yan matansu su ɗinka a lokacin bukukuwan sallah. Bai tunanin uwar shi ko uban shi, ƙanwan uwar shi ko yar uwar shi, ƙanwan uban shi ko yar uban shi, da dangogin da suke wajibai a kansu. Tunanin shi buƙatar rayuwan shi, tunanin shi 'yan matan shi. Wannan alhakin iyayen kaɗai ya ishe mu bala'i. Ku karanta hadisin, yana nan cikin Riyadus Salihin. Ka san girman haƙƙin iyayenka a kanka tukuna. Take wannan na daga abin da ke saka al'umma cikin musiba. Shi yasa ma annabin rahama ya ce duk mutumin da ya daina addu'a ga iyayen shi, suna raye ko sun mutu, to sai Allah ya katse hanyar arzikin shi. Wannan ba musiba ba ne? Sai Allah ya katse hanyar arzikin shi. Yanzu ba katse mana ba. Daga cikin abin da ya saura gare mu na haƙƙin iyayenmu a kanmu ko bayan mutuwansu, annabi ya ce girmama abokansu, aminansu, sadar da zumuncinsu wanda sai da su zumuncin za ta sadu. Muna yi? Dama zumuncin yan uwanka ka katse, cin da ba abin da za su baka, baka tunaninsu, cin da ba su da kuɗi. Wannan shi ma bai ishe musiba ba. Na biyu, da amana ya roƙi Allah ya fishe su daga cikin bala'in da suke ciki. Yanzu duk wanda ka yi gigiwa ka ɗau amana ka miƙa mai, to sai dai Allah ya anso maka. A da muna jin labari idan ɗan arewa ya je kudu, aka ce wane ɗan arewa ne, bahaushe ne, musulmi ne, duk abin da ya je da shi na buƙata to ba matsala. Inyamuri ko Bayarabe ko Igala ko Idoma ko Ibara ko ma waye zai amince ya gani Allah. Ka je ka tambayi mutanen Ghana, da Allah ka tambayi al'umman Nijar a yau, su mamaki suke yi wai a ce mutum ana hudda da shi ya iya yin ƙarya, ya iya ha'inci, ya iya yaudara. Mamaki suke yi. Kun gano wannan da kyau ku? A da In kuna son ku gane mutanenmu shine ku ɗauko gaskiyar na Shehu. A ƙasashe irin wannan, wallahi za ka je ba a san ka ba, za a ɗauki dukiya a baka bashi, an san za ka dawo da ita. Amma yanzu fa wayanka ne za ta faɗi ƙasa da minti 5 wanda ya tsinta ya kashe ta. Da ma zai kashe ya bakka da mutuncinka, to da alhamdulillah, sai je ya saci na wani, sai cire wannan sim ɗin ya sa a nan, sau da an je tracking a ce kai ne ɓarawon wayan. Bai haƙura da matsalan nan ba sai dai ƙara shigar da kai cikin wata. Haka fa muke rayuwa. A masallaci ne waya zai ɓata, a nema, a nema, a nema, a rasa, kuma ba wanda ya fita a masallacin. Wani ya danne shi, yanzu ya samu abin da yake so, zai je zai siyar ya yi bukatan gaban shi. Waɗannan da suka tattara a cikinmu da irin wannan cin amana ta ƙasa, ba ta saman ba fa, kuna tsammanin za mu fita? Kowa ya lissafin ɓangaren cin amana, akwai su da yawa, akwai da yawa. Cin amana ba shugabanni ba, ba maza ba, ba mata ba, ba matasa ba, ba manya ba, kowa ya shigo. To don Allah jama'a, an shiga cikin fitina, kuna tsammanin za a fita da wuri? Sai kowa ya yi da laifi ne, sannan a yadda a tuba, sannan a raka da istighfari. Za ku zo ku ji abin da zai biyo bayan istighfarin. Na uku, ya roƙi Allah da nisantan fasikanci. Yanzu fasikanci har na kunya mayi ake yi. Ku kalli yadda zinal usra ta yaɗu cikin mutane. Family ɗaya su riƙa jujjuya zina a tsakaninsu. 'Yan mata sun bushe fitillan kunya da mutunci da kamun kai. 'Ya'yan musulmi ne, abun kunya malam. Ka je bakin duk wani otal da ke garinku da yamma ko da sassafe, iyayensu fa a garin suke, ko sun wanke kafa daga wannan gari sun tafi can, ka je ka ga rashin mutuncin da ke faruwa. Wannan fasikar ita ce za a wanke ta an jima a kai ta ɗakin wani. Irin waɗannan fasikan su ne masu daraja yanzu a idan al'umma, saboda akwai kuɗi a hannunsu, za su iya ɗauka su bayar. Wannan abu ne wanda yake kowa ya sani. Sai an yadda laifi ne, kuma an yadda ba kowa ke ma laifin nan ba, Allah ne. Sai an yadda za a bari. Shi sai ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron wata irin fitinan da in ta yunƙuro, wallahi ba waɗanda suka taɓo ta za ta tsaya a kansu kaɗai ba. Ni da ba ruwana sai ta shafe ni, haka kai, haka ke, haka kowa. Jama'a, a yawaita astaghfirullah wa atubu ilai. Al-istighfaru wa tauba min al-umur al-azima. Kun ga istighfari nan da tuba suna daga cikin manyan al'amura allati hatha alaiha addin, wanda addini ya kwaɗaitar da mutane ruko da su. Wanda zai ce kawai astaghfirullah, to ka samu matsala. Dama an ce da ikhlasi. Shi sa na ɗauko muku a karatun baya, ka lura da duniya zai sa duk abin da aka ce ka yi ka yin. Kalli yadda Allah ya sama ya tsara ta, kalli yadda Allah ya yi ƙasa ya tsara ta, sinadarin halittunsu daban-daban. Tun da kake ba taɓa kawo maka bil na hasken rana da kake sha ba, kyauta ya maka. Nawa ka biya na wannan haske da sarari da kake ciki? Duhu da kake gani na dare da hikimomin shi nawa kake biya?
Taurari da wata nawa ka biya Allah su? Duk kyauta aka yi maka. Yau da za ka gaza fitsari, ka je wajen likita a taimaka a cire maka, sai ka biya shi. Shekara nawa kana fitsarin na a kyauta? Ba haya in ya cije ya ƙi fita, likita ba zai baka maganin da za ka sha ya fita ba, sai ka biya. Tun da aka haife ka kake yi a kyauta. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Kun kasa fahimtar abin da nake son a fahimta tun a muƙaddiman farko. Ayin ka kalli waɗannan halittun Allah da ya yi ko, da irin shan bamban da suka yi, da yadda yake kulawa da kowanne, Allah ka sha mamaki. Akwai halittar da Allah maɗaukin sarki ya yi ta, in ta samu abin da ta ci yau sai ta wata 3 ko wata 4 ba ta samu komai ta ci ba, kuma tana rayuwa ba ta mutu ba. Ban fahimci wannan da kyau? Haka ya tsara ta. To ko na gaya muku, tun da ya tsara a rayu, bai sa ajalin nan ya faru yau ba, wallahi ya tsara maka abin da za ka ci. In ka bi shi ka samu da sauƙi, gwargwadon bin shi gwargwadon yadda zai baka da yawa, gwargwadon bijire maka bijire mashi da za ka yi, gwargwadon abin da zai iya ɗauka ya baka domin jarabawa. Za mu zo mu karanta, za ku ci. Akwai wanda a tunanin shi arna ba abin da ba sa yi, kuma ga su da kuɗi, ga su da arziki, ga su da kaza. Ya haƙuri, ansa na gaba za mu baka wannan. Mu gashi muna bin Allah kullum, amma ga masu arziki ba su bin shi kuma ƙara arziki. Za mu baka ansan wannan, za ka ji me yasa. يقول الله تعالى عن نبيه نوح عليه السلام. Mutuna maganan da Allah maɗaukin sarki ya zanta da annabin shi annabi Nuh alaihi salatu wassalam, da ya ce faƙultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Allah ya turo annabi Nuhu cikin mutanen shi, shekara 950 yayi yana masu wa'azi, suka bijire. Mutane ne kangararru na ƙarshe, mutane ne matsafa, mushrikai, fasikai, azzalumai, macuta. Duk wani dangin laifi da kasan ana yi a ƙasan nan suna yin shi. Annabi Nuhu yi masu wa'azi da rana, ya yi masa da daddare, ya ware su a sirrance, ya yi masu a bainan jama'a, ya bi su gida-gida, ya tara su a dandali, ya bi su kasuwanni, ya yi masa a fada, ya yi masu gidan sha'ani, ya bi su kasuwanninsu da gonaki, ba inda bai je masu wa'azi ba. Amma suka ce ba za su ba. Allah ce ka gaya masu su tuba, su istighfari, duk laifin da kai, innahu kana gaffara. Wallahi Allah mai yawan gafara ne. In kun yi wannan, sai ce yursilis sama'a alaikum midarara. Na faɗa muku a jiya, ga zafin kunci da wahalar rayuwa muna ciki na ɗaya, ga zafi na yanayi mun shigo na biyu, ga wahala da za a fuskanta na abin da ya shafi azumin Ramadana na uku. To waɗannan abubuwa guda uku in muka riƙe su da gaske, muka roƙi Allah a bisa wannan yanayi da muke ciki, to damina muke tunkara, sai mu tuba, mu yawaita istighfari. Sai ce yursilis sama'a alaikum mai darara, Allah zai sauko muku da ruwan sama mai yawa. Kuma na faɗa, malaman kimiyya na musulunci sun tabbatar ruwan sama yana sauka da arziki iri-iri daban-daban. Ba ruwan ne kaɗai a ji a yi noma ba. Ruwan sama na sauka da zinariya, lu'u-lu'u, zabar jadi da duk wani abin da ka sani. Ruwan sama na sauka da man fetur. Ruwan sama na sauka da duk wani abin da ka sani na arziki.
Wanda yake can ƙasa ruwan sama na maido shi sama-sama wajen haƙe zama da sauƙi. Jama'a, arziki na ƙasa sai an tono. Ga wanda ba zai je wannan haƙin ƙwaron nan ko a ka je ka yi noma. Noman nan iri-iri gashi nan. Allah ce yana saukar da ruwan sama, sai ce wa yumdidukum bi amwalin, zai kwararo dukiya ya ƙarfafe ku da ita. Sai ce wa banina, da 'ya'ya. Haka kawai sai ka je gona ka tsinko ɗa ko ka haƙo ɗa. In ka samu kuɗi me za ka yi? Aure. Duk mutumin da zai aure sai ya samar da me? Mahalli. Kuɗi ya samu, za ku yi gidaje, za ku yi aure, sai ku samu 'ya'ya. Arziki ya zo ko bai zo ba? Menene matakin farko? Shine istighfari. Wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Wai matsalan mu, malakum la tarjuna lillahi wa qara. Me yasa ba ku yadda Allah ya zama kun natsu da shi ba? Ba ku yadda da shi ba ne? Ba nan ba, sai ce wa yaj'al lakum jannatin. Allah zai saman muku ƙorami iri-iri, gonaki daban-daban, wajen shaƙatawa, wajen arziki. In kun wannan, ba wanda ba zai gona irin wannan da manya suke yi a ce yana da gidan gona kaza, wanda a ciki akwai kayan marmari daban-daban, akwai kifi, akwai kaji, akwai shanu, akwai awaki, tumaki, akwai zabbi, akwai wane, akwai wane. Bayan wancan noman kuma ga wannan. Ka je ka shakata, kuɗi za su riƙa zuwa maka laila nahar, da damina ne, rani ne, bazara ne, kowane lokaci Allah ya maka alkawari. Amma ƙa'idan ba zai baka ba sai kai istighfari. Kuma istighfarin ba yau za ka yi ka ce an jima ka gani ba. Matsalanmu shine mu ba mu yadda mu jira ba. Shi ko duk wani abu mai daraja sai ka jira. Dan da mahaifinka ya ga mahaifiyanka yana so, sai da ya jira ta ce tana son shi. Sai da ya jira aka ce ya turo, ya jira aka sa mai rana, sai da ya jira aka ɗaura aure. Kafin a same ka sai da aka jira na watanni. Kafin ka zama amfani sai da aka jira haka girma, kai lafiya, kai ƙarfi tukuna. Ko mutuwa kake son kai, duniyan nan ta ishe ka, sai ka jira. Kun gano wannan da kyau ku? In kana son ka shiga aljanna, duk imaninka sai ka jira a barzahu. In kuma ka je lahira, sai ka jira a kiyama an gama hisabi. In an gama ma sai ka jira an kai ka. Matsalan mu jira ce, mu ba mu yadda mu jira ba. Mun gano wannan da kyau ko? Ko ma'aikaci kake na gwamnati, sai ka jira wata ya ƙare a baka albashi. Ko yau yau din na kace a baka albashi, dole sai ka jira. Ko ɗan kasuwa ne mai abin saidawa, sai ya jira mai siye ya zo ya siya, sannan ya ware uwa ya ware riba. Harkan nan duk ta jira ce. To in ka yarda da Allah, kai istighfari, ka ɗauki mataki, sai ka jira. Jama'ar Annabi, kuna fahimtar wannan? Matsalan mu matsala ce ta jira. Mu mai da mu jira ba, muna gogawa. Na biyu, wali kasratul istighfar sha'anun azim. Kun ga yawaita istighfarin nan, to wallahi babban sha'ani ne. Walidhalika lamma jaa rajulun ila al-Hasan al-Basri, yayin da wani mutum ya zo wajen wani babban malamin musulunci, al-Imam al-Hasan al-Basri rahimahullah. Allah ya ji kan malam Hassan al-Basri. Shi wannan shi suke ce masayyidu tabi'ina.
Kamar yadda ake ce masa Sa'id ibn al-Musayyib. Al-Imam Hassan al-Basri babban malami ne, Allah maɗaukin sarki mai tarin sani, sannan Allah ya mai kyau na halitta. In ya fito sallan idi, mutanen garuruwa da ƙauyuka taro ake a kalle shi sau da kyan zati, ga ilimi ga tsoron Allah. Jiyan da Allah ya riƙe maganganunsa a lokacin da babu rukoda da ke ɗaukan sauti ko hoto, Allah ya tsare ma duniya don ya yarda da su. Kai kana unguwanku kana ta surutu ba wanda ya ji ka, ka binciki kanka. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ku? Wallahi ka binciki kanka, ka kama wannan istighfarin ka jira. Yanzu wannan mutumin na manomi ne, in ya je ya noma sai ya me? Sai ya jira. Yana noman kifi gashi nan, da ya zuba 'yan kifayen haka har yanzu jira yake yi. In ka sa 'yan tsaki kana son ka ci amfaninsu da sallan azumi, me za ka yi? Mai istighfari mu jira. Yanzu kowa na jiran ya ji me ya faru da Hassan al-Basri. Me kuke yanzu? Matsalanmu ta jira ce. An fahimci wannan da kyau ku? Yashku, wannan mutumi da ya zo sai yana kuka minal jadab wal qahatu, yana kai koke ala gafata malam, ba ku lura da halin da ake ciki ba ne? Gari ba ruwa, ko ina ya bushe, kayan abinci da aka noma damina ba ta kai ba, duk sun lalace, wake ya bushe, dawa ba ta fidda kai ba, gero wane ne wane ne, matsaloli sun tattaru sun zama matsala ga al'umma. Eh, algafata malam, ba ku lura da wannan ba? Ƙala lahu, ka san irin wannan ya faru ku mangwaron ku sai ta samu matsala. Don wanda yake da mangwaro a gonan shi ai zai katso ya kai kasuwa ya sai ya samu kuɗi ko ana samun matsala, ita ma za ta samu matsala. Haka kashu, hatta wannan agwaluman da kuke ganin gata ga irinta, duk wani abu da kake gani yusqa bi ma'in wahidin, ruwa ɗaya Allah yake zuba mashi, amma ka ji ɗanɗano mabambanta. Haka ne Allah na burge ni a bisa wannan abun wallahi, saboda wannan abun wa'azi ne da ya kamata duk wani mai tunani ya wa'azanti da shi. Hassan al-Basri sai ya ce mashi istaghfirullah, je kai istighfari, ka umarci al'umman wajen ku su istighfari. Summa ja'ahu akhar, sai wani mutum kuma ya taho shi ma. To kun ga nan kafin mu ji me na biyun nan ya faɗa, a zamanin can na baya al'umman wancan lokacin sun yadda ba wanda zai zana masa hanyar da za su samu mafita sai wa? Sai malamansu. Mu kuma yanzu malamanmu muke zagi a social media. In ka je ka tsuguna dandali malami yake zagi. Kuma kuɗin man fetur ɗinku baya hannun malaman. Babban bankin ƙasanku ba hannun malamai yake ba. Duk wani tukulluman arziki da kuɗi suke ɓulɓulowa a jiha ko a ƙasa baki ɗaya ba inda malamai suke. In an mutunta malami ne shine sai wani mai imani cikin masu hali ya samun mashi da maula. Amma kuma yawa malamai ake zagi. Sai kun yadda da darajansu da mutuncinsu da ƙimansu da su ne mutanen Allah, shine sai ku kai kuka kamar yadda aka zo da kuka wajen Hassan al-Basri Sai su gaya muku hanyar sai ta ɓulle. Allah ya kai mu anjima. Za ku ji mutum uku ne, mun ji na ɗaya, na biyu mai zo da shi, na uku mai zo da shi, kuma wani jawabi Hassan al-Basri ya yi kuma aka samu waraka. Allah maɗaukin sarki ka zauna da ƙasan mu lafiya. Allah ka sauwaƙa mana, ka sassauta mana, mu samu sauƙin rayuwar nan. Allah ka sa abun nan da muke faɗi ka sa albarka a ciki, mutane su jarraba. Jama'a mu gwada Allah mu gani. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.